Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmul Ahad, yau dimanche ce, ranar Lahadi kenan, 19 ga wata na abin nan, 26 ga wata na huɗu na Musulunci, Rabi'u Thani, hijira 1447. Ya yi daidai da 19 ga wata na 10, Oktobar, miladiya 2025. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan ita ce gada wadda aka yi muna a nan cikin garin Tawa, wadda wannan gada tana tsakiyar gari za a cewa, kamar ta haɗa hanyoyi waɗanda suke tahowa da al'umma daga wuri daban-daban cikin garin Tawa. In ka hito daga gubernora, za ka biyo ta wata hayya. In ka hito daga ɓangaren Kufantawa, za ka biyo wata hayya. In ka hito ɓangaren Ibadun Rahman, za ka hito wata hayya. In ka hito daga Lise, za ka biyo ta wata hayya. In ka hito daga Tudun Morai, za ka biyo ta wata hayya. Wuri na wanda rashin gada yana kawo cikas ga al'ummar garin Tawa, musamman ma lokacin da aka ce maka ana ruwan sama. Saboda wuri ne wanda yake kwasowar ruwa, mota dai ba ta wucewa sai bayan awa ɗaya in dai ana ruwa. Ana fahimta? Sa'an nan kuma wancan ɓangare babu hanyar da za a cewa a bi ko ta bloc Lycée ko wagga ta bakin Lycée a gaba. Ita ma duk dai wuri na wanda kwasowar ruwa na shike, dole mota sai ta tsaya tsawon awa ɗaya. To alhamdulillah, wannan gada da kuke gani, ‘yan uwa musulmi, har mutane ta taɓa ci. Saboda ruwa in sun kwaso, ka yi kuskure ka shiga, kana ganin ba wasu ruwa na ba, sai ruwa su tafi da mutum. An samu wannan, sai dai a ce Allah ya ƙara kiyayewa. A tsawon shekarun da wannan wuri ya yi, ba mu taɓa samu a yi muna wannan gada ba, sai albarkaci wannan mulki mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'Armée Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani. Aka zo aka yi gada, kuna gani, yanzu babu alaƙar mai tahiya bisa kwalta da ruwa. Duk irin ruwan da za a yi, sai dai ruwa su wuce ta ƙasa, masu biyawa su wuce ta sama. Babu radda za a cewa insha Allahu in dai wai ana ruwa a cikin garin Tawa, wanda ya hito daga gabashin Tawa ba zai yi yammacin Tawa ba ta ɓangaren Kohon Tawa ko ɓangaren Lycée a gaba. Saboda a can da in an ka ce maka ana ruwa, kana ƙoƙari na ka wuce kan ruwa su zaka, domin ba za ka samu hanyar wucewa ba. Saboda ruwa tare da su da za ka wucewa. To yanzu sai Allah kawo muna wannan gwamnati mai albarka ta yi muna wannan gada. Muna godiya, muna ƙara gode musu, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, wato tare da haɗin gwiwa na jagororinmu masu albarka na nan garin Tawa, Colonel Major Suleiman da kuma Ade da Préfet, suna ƙoƙari wajen gabatar da ayyuka na garin Tawa. Yanzu haka ana nan a Ran Delet, hilin kokowa, wato Hamidin Mai Dare ko abin nan wanga na garin Tawa. Ana nan ana gyaran shi. Ka gani? Place place wanda za a yi, aƙalla za a yi place kin da sun kai 6,000. To kaga wayannan ayyuka su ne waɗanda ko da wane lokaci talakawa suke da buƙatar su rinƙa ganin ana yi. Kuma in ayi a hito a gode, a yaɗa ma al'umma waɗanda ba su san inda ake ba su san inda ake. Wannan gwamnati mai albarka tun daga juyin mulki zauke yanzu tsaye na take tsayin daka wajen gabatar da ayyuka na ƙwarai na alkhairi na ci gaban ƙasar Nijar da ƙwato wa 'yancin talaka da arzikin ɗan Nijar ya kasance na ɗan Nijar na. Babu abin da za mu yi musu fata illa mu yi musu fata Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa su gama lafiya.
Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare ka, Allah ya ƙarfafe ka, Allah ya taimake ka, Allah ya kare ka daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Shugabanninmu na nan yankin garin Tawa, tun daga gubernar, gwamnan jiha, Colonel Major Suleiman, da Ade da Prefe, Allah ya tsare mu ku, Allah ya taimake ku, kuma kuna matuƙar ƙoƙari wajen kawo wa himma da gyaran gari na garin Tawa Lele birnin Adar. Allah ya kama muku, Allah ya kama muku, Allah ya tsare mu ku. Da dukkan mambobin da suke kama mu wannan gwamnati mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, da ainihin Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, da ministrorinmu da gubernar na jihohin Nijar gaba ɗaya, da Conseil Consultatif pour la Refondation, da kuma prefe da ade ade, Allah ya taimake ku, Allah ya kama muku, Allah ya ƙara cusa muku tausayin talakawa a cikin zuciyoyinku. Allah ya sa duk abin da za ku aikata ya kasance mafi alkhairi ga talakawan Nijar, ga al'ummar ƙasar Nijar. Duk abin da zai zamanto fitina da sharri da bala'i ga al'ummar ƙasar Nijar, ko an ba ku shawararsa, Allah ya goge sa daga tunaninku. Bi rahmatihi ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Insha Allah ba gudu ba ja da baya, duk wani aikin da muka san na alkhairi ne wanda wannan gwamnati take ƙoƙari domin ci gaban al'ummar ƙasar Nijar, wallahi za mu ci gaba da yaɗawa. Da haka mu alheri muke gani dare da rana, kuma alheri za mu bayani. Allah ka tsare mu, ka tsare ƙasar mu ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.